بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة. ثم أخذ جريدة رطبة فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة. قالوا: يا رسول الله، لم فعلت هذا؟ قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. متفق عليه، ولفظه للبخاري. وقد روي بثلاثة ألفاظ: يستتر ويستنزه ويستبرئ، فالأولان متفق عليهما، والأخير انفرد به البخاري.
Hadisi na gaba na 147.
وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله.
Mala ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bi qabrayn faqala innahuma la yu'adhaban wa ma yu'adhabani fi kabir, amma ahaduhuma fakana la yastatiru min al-bawl, wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima. ثم أخذ جريدة رطبة فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة. عبد الله بن عباس صحابي منزان الله sallallahu alaihi wa sallama, kuma ɗan uwansa ɗan baffansa, Allah ya ƙara yarda gare shi da baffansa Al-Abbas, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wuce inda waɗansu kaburbura guda biyu suke. Faƙala, sai ya ce, innahuma la yu'azzaban, ma'abota waɗannan kaburbura guda biyu tabbas ana musu azaba a yanzu haka. Wa ma yu'azzabani fi kabir, ba akan wani babban abu ake musu azaba ba. Amma ahaduhuma, wato ba wani abu mai wahalar da za a ce wahalarsa ce ta jawo suka saba har ake musu azaba ba, abu ne mai sauƙi da za su iya kauce masa amma ba su kauce masa ba. Ko kuma ma'anarsa, wato ba ana musu azaba akan wani abu ba ne da ku kuka ɗauka babba ne, a wurin ku ƙaramin abu ne. A wani tarwa ce bala wa innahu lakabir, duk da cewa kun ɗauka ƙaramin abu ne amma fa babban abu ne don ya jawo har ana azabar kabari a kansa. Amma ahaduhuma, ɗaya daga cikin su bari ka ji, fakana la yastatiru min al-bawl, ya kasance baya suturce kansa daga bawali. Wa amma al-akhar, ɗayan kuma fakana yamshi bin namima, yana tafiya da annamimanci, yana yada annamimanci a tsakanin mutane. Thumma akhadha jaridatan rataba, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki tankar dabino ɗanya, fashaqqaha nisfain, sai ya tsaga ta kashi biyu. Fagharaza fi kulli qabrin wahida, sai ya kafa ya dasa wato ƙwaya kowace cikin kaso guda cikin wannan tsagi biyun, ya caka ɗaya akan kabari ɗaya, ya kuma caka ɗaya a ɗaya kabarin. Qalu ya Rasulallah lima fa'alta hadha, suka ce ya ma'aikin Allah, me yasa kai haka? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa, ta yiwu za a rangwanta musu ne matuƙar tankar bata bushe ba. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, wa lafzuhu lil Bukhari, wannan lafazin da ka ji na Imam al-Bukhari ne. Wa qad ruwiya bi thalathati alfaz, an rawaito wannan hadisi da lafazi guda uku: la yastatiru, la yatanazzahu, la yastabri'u, dukkan su sun tabbata. Fal ulayani muttafaqun alaihima, riwaya guda biyu kalmar yastatiru kamar yadda ka ji a cikin wannan riwayar da yatanazzahu duka suna cikin Bukhari da Muslim, amma ɗayan kuma yana cikin Bukhari shine na yastabri'u min al-bawl. Yastatiru baya suturce kansa, yatanazzahu baya tsaftace kansa, Baya tsarkake kansa kenan. Yastabri'u, baya kuɓutar da kansa, duka ma'anar guda ɗaya ce. Bin namima, kalmar annamima shine naqlu kalamin nasi, naqlu kalamin nas ko nashru kalamin nas, yaɗa maganganun mutane, an gane abin da yake iya mimma yusabbibul adawata wal baghdha'a bainan nas, abin da zai iya jawo ayi adawa, ayi kiyayya, ayi gaba a tsakanin mutane da faɗan aibi, ka ɗauki wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, shine ma'anan annamimanci. Kowa ya san wannan ko a Hausa. Abinda wannan hadisi ke cewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tafiya tare da wasu sahabbai, sai suka wuce wasu kaburbura guda biyu. Wasu suka ce a wata gona ne kaburburan, wasu riwayoyin bi ha'itin min hawa'itil Madina ko Makka. A wata riwayar a Makka abun ya faru, a wata riwayar a Madina abun ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin tafiya da su, za su wuce kabarin. A wata riwaya kaburburan sabbi ne, ba su ma daɗe da yi ba, ba a daɗe da sa su ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun ga waɗanda suke cikin wannan kabari guda biyun nan ana musu azaba yanzu haka. Ya ce kuma kar ku ɗauka azabar da ake musu akan wani babban al'amari ne, akan abin da ku a wurin ku kun ɗauka mai sauƙi ne, akan fitsari ne da maganar baki. Fitsari ne ba sa tsarkaka, maganar baki ne ba sa da control. Abinda suka je a nan sai su ɗauka su yaɗa a can, irin maganar da ya kamata idan sun ji su barta a wurin, sai su kai nan, in sun kai nan su kai can, sai ya zama maganar information inda yake wurin wannan, in ya je wurin wancan zai iya jawo gaba tsakanin wannan da wancan. Sai su rinka haɗa tsakanin mutane, suna gwara kawunansu da kwakwalensu, sai ya rinka jawo gaba, ya rinka jawo rabuwar kai da rabuwar fahimta tsakanin mutane. Sawa'un magana ce ta siyasa, sawa'un magana ce ta harkar addini, sawa'un magana ce ta tattalin arziki, magana dai da ya shafi tsakanin mutane wanda zai iya raba wane da wane idan ya je an ce wane ya ce, ya kuma ce din fa da gaske, ba wai ƙarya ba ne, amma in an faɗa zai jawo gaba. To wannan shine annamimanci. Ba wai ka je ka ƙirƙiri ƙarya akan wane ba, a'a, wane ya faɗi wani abu, kai kuma sai ka je ka gaya wani wanda zai sa wane shi kuma in ya ji ya tsani wancan. In ka je ka gaya wani kuma wane ma ya ce, sai ka sa mutane su fara gaba da juna. Wannan shine annamimanci. Yanzu a wurin mutane wannan abu mai sauƙi ne ko babba? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ɗauke shi mai sauƙi, amma gashi a sanadiyarsa ana talakkaɗa wa waɗannan azaba yanzu a kabari. Ya ce ɗayan kuma fitsari ne baya kula da shi, zai yi fitsari bai yi tsarki ba, sai ya mai da kayansa ya rufe wandonsa ya tafi abinsa, ba abin da ya dame shi. Idan aka yi fitsari ba a yi tsarki ba, zai zama in an yi alola babu alola, idan ko aka yi sallah babu alola, sallar ba ta yi ba. Don haka wannan ya jawo gaba ɗaya ya rasa sallarsa akan dalilin fitsari. Ko kuma yakan yi fitsarin ya yi tsarki amma bai damu ba, kuma wanda ya taɓa shi, shi kuma ya wanke. Ko ya je yin fitsari a tsaye ba tare da ya tsaya ya lura ba, yana yi jikin bango ko a ƙasa, yana zuwa yana taɓa shi, ba abin da ya dame saboda shi ɗan gaye ne. Ba haka mutane suke yi ba? Waɗansu suka ce saboda riwayar la yastatiru, shine shi yana kwaye al'auransa a gaban mutane yana fitsari, ba abin da ya dame shi, mutane suna ganin shi, baya suturce kansa, ba zai buya ba, kuma in ya zo fitsari ba zai yi yadda ba za a gan shi ba, sai ya rinka yin fitsari a bakin titi kowa yana gani. Shine ma'anar la yastatiru, baya suturce kansa. Akan wannan rashin kunyar nasa yasa ake masa azaba a kabari. Kowane ɗaya daga cikin wannan zai iya shiga. La yastatiru, baya suturce kansa. La yatanazzahu, baya ƙoƙarin ƙyanƙyami akan fitsari. Fitsari yana iya in ya zo yi yana taɓa shi, fitsari zai iya in ya taɓa shi bai damu ba a ce sai ya wanke. Da kuma la yastabri'u, baya kuɓuta idan ya zo yin fitsari ba zai tsaya ya ga cewa Sai yana da abin da zai yi tsarki ba kafin ya yi fitsari, sai ya yi fitsarinsa a haka ba tare da ya kuɓuta daga fitsarin ba, bai nemo hoge ko takarda ko ganye ko wani abin da zai tsarkaka da shi ba, kuma ya san babu ruwa, sai ya fitsarinsa, sai ya maida abin nan sutura, sai ya sa daga baya ya je ya yi sallarsa a haka, ba abin da ya dame shi. Don haka wannan abin da ya ɗauka fitsari abin wasa ne, ya zame masa ƙaramar magana ta zama babba, ana talakaɗa masa azaba a cikin kabari. An fahimta? Hadisin yana da fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce ya nuna mana fitsari ashe najasa ne, tunda har za a yi wa mutum azaba akan bai tsarkaka daga shi ba, a wannan ya nuna cewa najasa ce, kuma babban najasa. Fa'ida ta biyu ita ce, shi yasa duk inda fitsari ya taba ka sai ka wanke. Sawa'un fitsari ya taba tufafinka ko fitsarinka ko na wani, ko ya taba inda za ka yi sallah a ƙasa ko a kan shimfiɗar, ko ya taɓa jikinka naka ko na wani, to dole sai ka wanke kafin ka yi sallah. Ina fata an fahimta. Sannan kuma yana nuna mana cewa duk wanda ya yi fitsari dole sai ya yi tsarki kafin alolarsa ta yi, tunda ya ce la yastabri'u la yatanazzahu, dole sai mutum ya tsarkaka. Idan mutum ya yi fitsari sai ya yi tsarki. Tsarki kuma mun koya a baya cewa ana iya yi da ruwa, ana iya ta hanyar istijmar. Fa'ida ta gaba, wani hadisi yana nuna mana cewa ashe yana ɗaya daga cikin kaba'iru dhunub mutum ya zama zai yi fitsari bai yi tsarki ba. Kaba'iru dhunub su ne zunuban da akwai barazanar a ƙona ka a kansu. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutane ana musu azaba a kabari saboda fitsari, ashe barin fitsari ba a wanke ba bayan ya taɓa ka, barin fitsari ba a yi tsarki ba bayan an yi, yana ɗaya daga cikin mafi miyagun laifuffukan da suke iya sa a yi wa mutum azaba ko da yana da imani.